Haƙuri alkhairi ne mai yawa. Haƙuri wata falala ce da Allah subhanahu wataala ke keɓe wasu daga cikin bayinsa da ita. Haƙuri haske ne, haƙuri rabo ne mai girma, haƙuri nasara ne, haƙuri hanya ce ta samun biyan buƙata duniya da lahira. Haƙuri hanya ce ta isa zuwa ga soyayyar Allah. Haƙuri hanya ce ta samun gafarar Allah da kuma nunkon aikin lada. Haƙuri hanya ce ta samun gidan tsira. Ba mu gushe ba a wannan darussa namu da muke wannan muhadara ta watan Ramadan, saboda tarbiyyar 'ya'yanmu da kuma matanmu da mamu kanmu. Alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Haƙuri wata kyauta ce mai girma daga Allah subhanahu wa ta'ala. Haƙuri alkhairi ne mai yawa. Haƙuri wata falala ce da Allah subhanahu wa ta'ala ke keɓe wasu daga cikin bayinsa da ita. Haƙuri haske ne, haƙuri rabo ne mai girma, haƙuri nasara ne, haƙuri hanya ce ta samun biyan buƙata duniya da lahira. Haƙuri hanya ce ta isa zuwa ga soyayyar Allah. Haƙuri hanya ce ta samun gafarar Allah da kuma nunkon aikin lada. Haƙuri hanya ce ta samun gidan tsira. Ba mu gushe ba a wannan darussa namu da muke wannan muhadara ta watan Ramadan, saboda tarbiyyar 'ya'yanmu da kuma matanmu da mamu kanmu muke gabatarwa a wannan masallaci na 'yan doka. Muna bayanai akan abin da ya shafi tarbiyya ta zuciya, saboda zuciya idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. A yau za mu ƙarƙara bayanai akan abin da ya shafi haƙuri, saboda haka za mu faɗi ribar da ake samu sakamakon haƙuri. To na farko dai, kowane musulmi ya kamata ya san cewa haƙuri wani alkhairi ne mai girma daga Allah. Haƙuri wata kyauta ce ta musamman daga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma utiya ahadun ata'an khairun wa awsa' min as-sabr. Babu wata kyauta mafi alkhairi, mafi gwabi, mafi yalwa da za a yi ma wani fiye da haƙuri. Me yasa? Saboda haƙuri rabin imani ne. Haƙuri sashi ne na imani. Haƙuri abokin gwamin imani ne. Idan ka ga mutum ba shi da imani, to ya rasa haƙuri ne. Har ila yau haƙuri haske ne, kamar yadda Abi Malik al-Ash'ari ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-salatu nurun, sallah haske ce, saboda tana haskaka zuciyar mai yin ta, tana fidda shi daga duhu. Was-sadaqatu burhan, sadaka kuma hujja ce cewa mai yin ta mutumin kirki ne, mai yin ta mai tausayi ne, mai yin ta mai neman kariya ne daga dukkan bala'i. Was-sabr diya'un, sannan haƙuri haske ne. Da duhu ya kai duhu, idan aka yi haƙuri haske na nan zuwa. Duk yadda ƙunci ya kai ƙunci, aka yi haƙuri yalwa tana nan zuwa. Duk yadda ciwo ya kai ciwo, aka yi haƙuri waraka na nan zuwa, ko dai a warke gaba ɗaya ko a cika da imani. Wal qur'anu hujja, alqur'ani hujja ce, hujjatun laka, hujja gare ka, au alayka, ko hujja akanka. Idan ka yi aiki da alqur'ani, qur'ani ya zama hujja gare ka, zai zamo maka jagoran samun tsira gobe kiyama. Idan ka ki imani da shi, ko ka yi ƙaryar imanin amma ba aiki, ka karanta shi, ka haddace shi, amma bai ratsa zuciyarka ba, to ya zama hujja a kanka. Wal iyazu billah, Allah ka tsare mu. Idan muka duba alƙur'ani da kyau, Akwai wata sifa da Allah ya siffanta wasu bayi da su. Wannan sifa ko waɗannan sifofi, akwai kalmar sabbar, akwai kalmar shakur. Sabbar mai yawan haƙuri, shakur mai yawan godiya. To waɗannan surori ko kuma waɗannan sifofi guda biyu sun zo a cikin waɗansu surori na Alƙur'ani: Suratu Ibrahim, Suratu Luqman, Suratu Saba, Suratu Shura. Kuma ayoyin da suka ƙunshi waɗannan sifofi guda biyu, Allah ya rufe su da inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Ka je ka duba ayoyin da aka yi bayanai akai, za ga ayoyi ne da suka ƙunshi mafi muhimmancin bayanai dangane da ayoyin wannan duniya da muke ciki. Sai Allah ya ce inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Lalle waɗannan ayoyi da muke bayanansu ayoyi ne ga dukkan wani mai yawan haƙuri, mai yawan godiya ga Allah, mai yawan haƙuri don Allah, mai yawan godiya ga Allah. Saboda waɗansu da yawa suna wuce ayoyin Allah, maimakon su ɗauki darasi sai su sake dilmiya cikin duhun kafirci. Baka mamaki a ce wai wasu sun tuna tunanin cewa ai mutum akwai yadda za a yi ba zai mutu ba, ya dawwama a duniya. Akwai yadda za a yi ko da ya mutum rayuwarsa ta dawo, saboda a jikin mutum akwai wani batir. Idan cajin batir ɗin ya ƙare sai mutum ya mutu. Idan aka yi cajinsa sai ya dawo raye. To amma yanzu damuwar ba a san inda batir ɗin yake ba. Yanzu ana nan ana binciken ina batir ɗin nan yake. Yanzu ku duba wannan shiririta, ku duba wannan bankaura. Akwai waɗansu manya-manyan mutane a Turai sun yarda da wannan ba calan, sun yarda da wannan katobarar, amma ga gaskiya ana gaya musu. Sama ta Allah ce da abin da ke cikinta, rana mallakar Allah ne, taurari dukkaninsu mallaki ne na Allah, farin wata da muke gani halitta ce ta Allah, bawan Allah ne, kuma mallaka ce ta Allah. Ƙasa ta Allah ce da halittun cikinta da halittun da ke kanta na ruwa, duwatsu, itatuwa da sauran tsirrai, gabaki ɗayansu mallaki ne na Allah. Da cikin wannan akwai wahalar fahimta. To amma abin da zai baka mamaki, akwai waɗansu sun ƙi yadda da wannan, amma kuma sun yarda da wancan shirman. Saboda dama idan mutum ya ƙi yadda ya karɓi gaskiya sai ya karɓi ɓata. Wa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ya kwashi kuɗaɗensu masu tarin yawa. Ka zo ka yi imani, ka zo ka yi sallah, ka zo ka yi zakka, ka zo ka yi azumi, ka zo ka yi hajji, ka taimaka wa talakawa, ka taimaka wa fakirai, ka taimaka a samu zaman lafiya. Amma ka ce ka ƙi. Kai ka yarda a jikinka akwai wani batir da in cajin ya ƙare sai ka mutu. Yanzu ka kwaso waɗansu maƙudan kuɗi ka ba mu waɗancan 'yan 419 ɗin, ka yarda cewa idan ka mutu a sa gawarka cikin freezer, duk sanda aka gano wannan batirin to kai ga deposit nan ka riga ka ba su, kai ma a sa maka naka, amma wato a zo a maka caji ka dawo ka ci gaba da rayuwa. Wal iyazu billah. To yanzu ma da kake rayan me kai? Ka samu lafiya? Da kake rayan me kai? Ka kasa tsufa? Da kake rayan me kai? Ka kasa samun bakin ciki? Ga rayuwa ta dindindin, Allah yana maka albishir idan ka yi imani. Ga masifa da bala'i na dako, shine gidan wuta. Idan ka ƙeda tana nan tana dakonka. Dama gidajen guda biyu kenan a lahira, ko dai wuta ko aljanna. Amma ka ce kai allambaram, Ana binciken wani batir za a gano shi. To ga ma wata damfarar, wani ana kiran shi Elon Musk, na tsammani ko na faɗa daidai, sun ce wai shine yanzu attajirin da ya fi kowa kuɗi a duniya. Su suna cewa ya fi kowa arziki a duniya, ba haka ba ne, ya fi kowa kuɗi a duniya in ma da gaske ne, iya bincikensu. To amma shi kuma ya shirya nashi 419 ɗin, wai zai shirya birni, birni ba ma gida ba, zai gina birni, birni ba, ba gida ba, a duniyar Mars. La ilaha illallah. To yanzu ya ga duniyar Mars ɗin ta yi nisa, ya janye wannan, ya ce wai to wannan birnin zai gina shi a duniyar wata. Kuma idan ya gina wannan birnin, shi zai zo da jiragen tashi zuwa ga wannan birnin. Kaga kenan an samu wani business. To me wannan tunani ina ya aje ubangijinsa? Me wannan tunani ina ya aje ranar mutuwarsa? Me wannan tunani wanne shiri yayi wa kabari? Me wannan tunani wanne shiri yayi ne ya karɓi takaddunsa da hannun dama? Wal iyazu billah. To Allah ya ce na fi zalika, lalle cikin wannan, la ayatin, akwai ɗansu ayoyi, li kulli sabbarin, ga dukkan wani mai yawan haƙuri, shakur, mai yawan godiyar Allah. Saboda ba za ka taɓa gano waɗannan ayoyi na Allah ba su maka jagora wajen ƙaruwar imani sai masu tsananin haƙuri, masu godiya ga Ubangiji. Mai tsananin haƙuri, mai tsananin godiya ga Ubangiji, idan ya ga rana za ta ƙara masa imani. Mai haƙuri, mai godiya ga Allah, idan ya ga wata zai ƙara masa imani. Mai haƙuri, mai godiya ga Ubangiji, idan ya ga taurari a sararin samaniya za su ƙara masa imani. Mai haƙuri, mai godiya ga Ubangiji, idan ma ya dubi karan kansa kawai, wa fi anfusikum afala tubsirun, ya san akwai ayoyi a nan. Al'amari na gaba, haƙuri hanya ce ta samun rabo. Wannan rabo, rabo na alfalah. Wannan rabo, rabo na alfalah. Akwai rabo da ake kira alfalah, wanda Allah yake cewa qad aflaha almu'minun, haƙiƙa mu'mine sun rabauta. To rabo na alfalah babu shi a nan duniya sai a lahira, amma akwai ayyukan samunsa. Daga cikin ayyukan samunsa akwai imani da Allah da ranar ƙarshe. Daga cikin ayyukan samunsa akwai ɗa'a ga Allah da manzansa. Daga cikin ayyukan samunsa akwai tattalin gidan lahira, wanda su ne bayanan da muka riga muka bayyana ɗin. To wannan alfalah, rabo na alfalahu, shine kaɗai rabon da idan bawa ya same shi, to zai yi rayuwar da mutuwa ba ta biyowa baya. Zai samu arzikin da talauci baya biyowa baya. Zai samu lafiyar da ciwo baya biyowa baya. Zai samu farin cikin da damuwa da baƙin ciki ba sa biyowa baya. A yaushe? Yayin da ya samu alfalah, ya shiga cikin faɗin Allah, qad aflahal mu'minun, haƙiƙa mu'mine sun rabauta. A yaushe ya shiga faɗin Allah, ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Wayannan su ne suke kan shiriya daga ubangijinsu, waɗannan su ne shiryayyu. Me yasa? Saboda sun yadda, ba su da shakka, ba su da tantama game da Alkur'ani, shiriya ce tsantsan gaskiya daga Ubangiji. Sun yi imani da fake duk wani abu na gaibi da Allah ya ba su labari, manzon Allah ya ba su labari, sun yi imani da shi ko da ya yi karo da hankalinsu, domin sun san cewa Allah ya yi wa mutum iyaka, ya yi wa ganinsa iyaka, ya yi wa jinsa iyaka, ya yi wa iliminsa iyaka, ya yi wa ikonsa iyaka, ya yi wa ƙarfinsa iyaka. Saboda haka ya yi wa hankalinsa iyaka.
Abin da idonka zai iya gani abubuwa ne ƙayyadaddu, idonka ba zai iya gani komai da komai ba. Abin da kunnenka zai iya ji abubuwa ne ƙayyadaddu, kunnenka ba zai iya jin komai da komai ba. Abin da ƙarfinka zai iya ɗauka abubuwa ne ƙayyadaddu, ƙarfinka ba zai iya ɗaukan komai ba. Abin da ikonka zai iya yi abubuwa ne ƙayyadaddu, ikonka ba zai iya komai ba. Amma ikon Allah ya ɗara komai. Allah bisa dukan komai mai iko ne, kuma Allah ba abin da baya gani, kuma Allah ba abin da baya ji, kuma Allah ba abin da bai sani ba. Amma kai mutum, kai halittar Allah, kai bawan Allah, abin da baka sani ba sun ninninka ninkin ba ninkin so ba iyaka, sun fi abin da baka sani ba yawa. Saboda haka mu kula da waɗannan ayoyi a cikin waɗannan surori, Suratu Ibrahim, Suratu Luqman, Suratu Saba, Suratu Shura. Ka je ka duba ƙarshen waɗannan ayoyi inda Allah ya rufe da inna fi zalika la'ayatin likulli sabbarin shakur. Wannan darussa ne masu girman gaske. Ka je ka duba, in Allah ya da imanin ka zai ƙaru, kuma Allah zai datar da kai, zaka samu alkhairi masu tarin yawa. Allah subhanahu kuka yi imani da littattafan Allah, ya ku waɗanda kuka yi imani da manzannin Allah, ya ku waɗanda kuka yi imani da littattafan Allah, ya ku waɗanda kuka yi imani da ranar ƙarshe, isbiru, ku yi haƙuri, wasabiru, ku sake dogewa, warabitu, ku yi ribaɗi, ku yi gadi, ku yi banga, kar ku yadda a samu tashin tashina. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, ko kwa sami babban rabo na falah. Allah subhanahu wataala yana cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri, was sala, da kuma sallah. Anan as-sabr, malamai masu tafsiri sun ce ya ƙunshi ma'anar azumi. Azumi yana hana mutum aikata abin kunya, azumi yana hana sha'awa, sallah kuma tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hani daga alfasha, tana hani daga ababen kyama. Kuma lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nasiha ga turjuman alquran, gwanin fassara alqur'ani, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Manzon Allah ya masa nasiha yana ƙaramin yaro, yaro mai basira. Manzon Allah ya roƙa masa Allah, Allah ya sanar da shi sanin alqur'ani. Allahumma allimhu ta'wil wa faqihu fi din. Allah sanar da shi fassarar alqur'ani, ka bashi ilimin sanin fassarar alqur'ani, ka kuma bashi ilimin sanin wato fiqihu, makamar ibada. Ya mushi nasihohi, ya ja hankalinsa, ya gulam inni uallimuka kalimatin. A cikin nasihohin da ya masa ya ce wa annan nasra ma'as sabr, cewa nasara tana tare da haƙuri, nasara tana tare da haƙuri. Idan ka kasa haƙuri ba ka da cin nasara. Ka je gidan malami, ka yi sallama da shi, kana son ka sami ilimi. Malam ya ce jira ni, ka jira, ka jira, ka jira, bai fito ba, ka tafi. Ya fito, ina wanda ya sallama da ni? Ya tafi. Ba ka da rabo. Ai in kana so yi haƙuri ka zauna. Abdullahi dan Abbas in ya je gidan malamansa, gidan manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Zaid bin Thabit, irin su Ubay bin Ka'ab, ya je koyan wani ilimi, baya ma sallama da su, sai ya zauna a dakalin ƙofar gidan, ya ɗauki mayafinsa ya shimfiɗa ya zauna. Idan Zaid bin Thabit ko bin Ka'ab ya fito ya gan shi, a ya dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana nan? Ya baka aika mun na zo ba? Yace a'a, haka aka ce miwa malumin.
Haka aka ce mu yi wa malamin. Manzon Allah ya karantar da shi wa annan nasara ma'a sabr, nasara tana tare da haƙuri. Ko a fagen siyasa, mara rabo a cikinta da ya tsaya sau ɗaya ya ga ya faɗi, ya sake tsayawa ya faɗi, ya sake tsayawa ya faɗi, shi ya haƙura, shi ba zai iya ba. To idan ciyaman ne sai dai ya gana ciyaman, idan gwamna ne sai dai ya gana gwamna, idan ɗan majalisa ne na jiha ko na ƙasa sai dai ya gana yi, idan sanata ne ma haka. Amma in ka ji tarihinsa, ya buga, ya buga, ya buga, amma ƙarshe ya samu. Na ga wani yaro yana aiki a wata ma'aikata babba ta federal government, yana riƙe da muhimmin ofis mai hulɗa da ƙasashe masu yawa na duniya. Sai ke ce min, wato ya ce, "Malam, na rubuta application application sama da 40, amma ban fasa ba, sai wannan shine na ƙarshen. Ashe a nan samun yake, sai gashi na samu." To wanda ya ɗaya, biyu, ce kai shi ya gaji, sai ya daina. Shekarar da na rubuta JAMB, nake neman university, zan karanta harshen Larabci a jami'ar Jos, sai na ji wata mata ta window ta zo wucewa, suna gaisawa da wata, ta ce, "A ke ce har yanzu?" Ce, "Wallahi kuwa ba ki samu ba har yanzu?" Ce, "Wallahi har yanzu." To sai ta ce, "To Allah ba da nasara," sai ta wuce. Sai ɗaya matar kuma da suke tare da wannan sai riƙe ta mai da, "Kin taɓa rubuta JAMB?" Ce, "Ai wannan kusan na biyar kenan." Ta ce, "To yanzu idan baki ci wannan ba ya ta ai na zama kwastoma, ko ban ci ba sai na sake, na rinka yi kenan har sai na ci." To haka abu yake. An ce idan ka ga an yi wa bishiya sara ta faɗi, to kafin wannan sarar akwai waɗansu sare-saren da suka gabaci wannan ɗin. Sai an sara, an sara, an sara, an sara, har a zo ga na ƙarshe, sai a sara sau ɗaya sai faɗi. Idan ka ga an haƙa, an haƙo zinare, to ba haƙar farko wace ta samo zinaren, sai da aka yi haƙe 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 haƙe, shi yana can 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 can. To wani mara rabo ana dab da samun zinaren sai ce kai shi ya gaji. Wannan fa misalai ne nake muku a matakin duniya, ina kuma na lahira? A ce ka yi shekara da shekaru kana sallah, ka zo ka ce ka gaji, kana gajiya kana mutuwa. Ka jima kana yau addinin Musulunci aiki da dukiyarka, Allah bai daina baka ba, tashi guda sai ka ce ka gaji, kana gazawa, kana dakatawa, kana dainawa, sai ka mutu. Ka jima kana tallafawa ƴan uwa, kuma Allah yana ta baka samu, kana kana yi, kana yi, lokaci guda sai ka ce ka gaji, kana gazawa, kana dainawa, sai ka mutu. Kaga sai da ka, saboda haka sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri. Har ila yau Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu kissar annabawan farko da na tare da su, yana ce mana wa ka'ayyin min nabiyyin qatal, akwai annabawa masu tarin yawa da suka yi yaƙi. A wata ruwayar ta Alƙur'ani, ruwayar Warshu, wa ka'ayyin min nabiyyin qutil, kuma annabawa masu tarin yawa an kashe su a fagen daga ko a fagen idda saƙon Ubangiji. An ce Bukti Nasar da ya zo yankin da Annabi Zakariya ya rayu, sai ya ga wani waje yana ɓuɓɓugar da jini, ɓulɓula amma ta jini. Sai ce, "Wannan jinin waye?" Sai aka ce masa, "Ai jinin Annabi Armaya'u." Suwa suka kashe? Ai duk wa'annan suna da hannu wajen kisan shi, Isra'iliyat ne. Aka ce Bukti Nasar da ya zo ya fara kashe shi, suka kashe annabin Allah. To ku duba, Bukti Nasar ba musulmi ba ne, amma da ya fara kashe, sai fara kashe su, sai da ya mai da matan suka zamo bayi, ‘'ya'yansu bayi, ya tattara sai kai su yankin ƙasar Iraki.
Wa ma'ahu rubbiyun, tare da su akwai malaman Allah da Annabi da ba sa goyon bayan zalunci, ba sa goyon bayan danniya, suke so a zauna lafiya. Kathir, masu yawa. Fama wahanu, ba su wulaƙantu ba, lima asabahum fi sabilillah, saboda abin da ya same su a tafarkin Ubangiji. Wa ma dha'fu, ba su yi rauni ba. Wa mastakanu, ba su miƙa wuya bori ya hau ga abokin gaba ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Yanzu misali, daidai ne a ce abu ya faru a wani waje, baka san me ya faru me ya faru ba, amma dai ba a kyauta ba, sai ka zo inda ake zaune lafiya ka ce nan ma a yi hayaniya, ka yi ramuwar gayya. Ya dace? Ya yi kyau? Bai yi ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Kuma duk wanda baya so a zauna lafiya, Allah zai yi maganinsa, domin Allah baya son zalunci, Allah baya son danniya. Allah subhanahu wata'ala yana son masu so a zauna lafiya. To har ila yau, daga cikin ribar haƙuri, haƙuri kan sa bawa ya samu gafarar Ubangiji, haƙuri kan sa bawa ya samu lada mai yawa. Allah ya ce illal ladina sabaru wa amilus salihati, sai dai waɗanda suka yi haƙuri suka yi kyawawan ayyuka, ula'ika lahum maghfira, to waɗanda suna da gafara, wa ajrun kabir, da lada mai girma. Kuma Allah da yake ga mana yadda yake biyan masu haƙuri, ba yana biyan su ba ne da ce lada 10, lada kaza, a'a, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Abun sani kawai, shi Allah yana cikawa masu haƙuri ladan su ba tare da hisabi ba, sai dai kan fito musu kawai ya ba su. Kamfatar Allah kuma, sammai da ƙasai fa dan ɗaya ne a hannunsa. Wasamawati mutawiyatun bi yamini, sama gaba ɗayanta tana ninki a hannunsa na dama. Duk hannayen Allah sunansu yamin, yaminin wasfuha. Ba a cewa Allah yana da hannun hagu, ba shi, a yana da hannaye guda biyu da suka dace da shi, ba mu san kamanninsu ba. To a ƙarshe mu sani cewa wanda ya yi haƙuri, Allah zai gina masa gida a aljanna da ake kiran wannan gida Baitul Hamd. Allah ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Amincin Allah ya tabbata a gare ku sakamakon haƙuri da kuka yi. Madalla da wannan gida gangariya wanda babu wani gida da zai biyo bayansa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.